Babbar Tambaya. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, daga nan babban birnin tarayya Abuja muke watsa muku wannan shirye-shirye domin amfanin kanku da sauran al'ummomi na duniya baki ɗaya. Idan kuna tare da mu, to kuna iya tabbatar da cewa kun kama mu ne kai tsaye a free to air, wato Free TV, ma'ana kuna iya ko kuma ku sauke manhajar mu a Play Store da dai sauran wa sassan sadarwa da ake sauke duk wani abu da kuke so ku sauke ko wata tasha da kuke so ku kama. PNB dai muna nan a Free TV, kyauta ne, ba sai kun biya ko sisin kwabo ba. Don haka muna muku marhabin lale a daidai wannan lokaci. Shirin Babbar Tambaya shiri ne da yake taɓo al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum, musamman ma harkokin siyasa, tattalin arziki, zamantakewa da diddigar da duk wasu tsare-tsare na ci gaba. Kuma shiri ne da yake marhabin lale da dukkan waɗanda za su shiga a shafukanmu na sada zumunta domin su bayyana ra'ayoyinsu, su bayyana, su ba da shawarorinsu ko kuma su bayyana ra'ayoyinsu akan abubuwan da muke tattaunawa. To a yau a zauren za mu tattaɓo wasu abubuwa da suka shafi harkokin siyasa da harkokin addini, da harkokin addini ba kai tsaye ba, amma dai za mu ɗan abin da ake cewa ɗauraye ɗauraye adon tafiya, waiwaye adon tafiya, domin mu gane ina muka taso, ina muka dosa, ko me muke ciki yanzu. Don haka a wannan zaure a yau, domin tattauna wasu muhimman al'amura, muna tare da wasu wanda suka yi takaka har zuwa gidan talabijin da ke ginin Unity Bank a nan tsakiyar babban birnin tare Abuja domin su ba da gudunmuwarsu. Da farko muna tare da Dr. Abba Sharif Madu, muna maka marhabin lale. To sai kuma wanda kuka fi sani da suna Digital Imam. To shi in ka ce mishi Digital Imam ne, kana haɗa shi da wani kimiyya kimiyya, fasaha fasaha, nazari nazari da zamananci zamananci. To me wa kila don kullum akan gan shi da kwamfuta, wato na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, ko a kowane lokaci yana kanta. Shi ya sanya kuma gashi Allah ya bashi albarkar ido, har yanzu na'urar mu su kashe mishi idanu ba, alhamdulillah malam. Don haka Sheikh Nura Khalid, muna maka marhabin lale a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
To sai kuma ɗan autansu, Pastor John Dare. Wasu za ce, ah, to wannan suna. To pastor ne dai wanda yake da jin Dare, an san cewa bayan ne, amma kuma haifaffen Malumfashi da ke cikin jihar Katsina. Don haka ya ji Hausa kamar jakin Kano, kamar yadda Hausa yake faɗi. Muna maka marhabin lale da shigowa wannan zaure.
To jama'a, barkan ku ne.
To kamar yadda kuka ji wanda za mu tattauna da su yau, za mu ɗauko zancen ne da wani batun da ya shafi ɗabi'un al'umma. Domin a kwanakin baya ne kuka ji cewa an har halaka wata baiwa Allah a Jos na jihar Kaduna, Maraban Jos, inda aka samu yara suka yi mata ature. To akwai abubuwa da suka faru wanda ake danganta shi da wannan abin da ya faru. Abin da ya faru da ya riga ya faru. An mata ature har aka bi ta har police station, kai ƙarshe ma dai aka ce DPO ne wai kada dan kare, aka ce shine ma ɗauke ta miƙa ma waɗannan yara suka ce. Sai abin ya ɗaure mutane kai, shin wannan yana da hankali kuwa? Ƙwararren DPO ne kuwa? Ko bayan da hakan ya faru, mutane da dama sun yi sharhi akan abubuwan da suka faru, har da malaman addini. Cikin malaman addinin wanda ya fi jan hankalin su ne na ƙungiyar malaman addinin Kirista, sun yi take har zuwa wajen iyalan wannan baiwar Allah, inda suka jajanta musu wannan irin wani abu ko ba a faɗa ba yana ƙarfafa danƙon zumunci, fahimtar juna a tsakanin mabiya addinai daban-daban. Wannan shi ya sanya ma muka shigo da wasu malamai a cikin wannan shiri da kuma ɗan siyasa wanda kila za su mana abin da ake cewa za su daidaita bakin zaren don an gano bakin zaren. Sannan kuma akwai wasu batutuwan da suka shafi harkokin siyasa wanda za mu taɓo su sannu a hankali a cikin wannan shiri. Mun taɓo wannan al'amari ne saboda ganin cewa muna tare da ɗan siyasa, kuma su 'yan siyasa yawanci su ake zargi da irin waɗannan abubuwan, don su ne suke kafa doka, su suke aiwatarwa, suke sawa a yi, su suke hanawa a yi. To a wannan karan sai muga cewa kila ko za mu iya cewa sun ɗan yi rauni wajen ɗaukar matakan da suka kamata, ko da yake gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, Sanata Uba Sani, ya yi tattaki har Marabar Jos inda ya jajanta ma waɗannan bayan Allah, musamman ya ɗauki nauyin yaran Da kuma sauran abubuwa da ya shafi karatunsu har zuwa jami'a. Wannan shi ma abin ayaba ne, kamar yadda yan uwanmu mabiya addinin Kirista suka kai wannan ziyara kuma suka nuna cewa za su ba da goyon baya ga dukkan matakan da za ke ɗauka domin tabbatar da ganin cewa iyalan ba su shiga cikin wani halin kaka na kai ba. Wannan abin sha'awa ne, abin ayaba. Da sauran ƙungiyoyi daban-daban da jin kila waɗannan sun taso, su ma sun kai ziyara ma zaman kansu daban-daban, wanda ke ba za mu iya kawo sunan su duka a cikin wannan shirin ba. Amma dai bari mu fara da ɗan siyasa, muga cewa shin wai rashin ɗa'a ne, shin jahilci ne, shin menene yake haddasa cewa irin wannan abun ya auku, mutane suna ɗaukar doka da hannunsu ba tare da in ma ana zargin da laifi ya kamata ya ɗauke ta miƙa ma hukuma, wato jami'an tsaro su ne za su yi bincike in su tabbatar da laifinta a hukunta ta yadda ya kamata. Ban san abin da za ka ce ba akan wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A na farko, abin da zan faɗa abu guda biyu ne a cikin maganan da kai da tambayan da kai. Na farko, akwai rashin hankali na mutanen mu na yanzu.
Rashin hankali.
Rashin hankali ne. Kowa yana tunanin cewa duk abin da ya faru da shi ko kuma ya ji labarin mai ya faru da wani, shi yana gani kamar zai iya ɗauka mataki da a kan shi, yana ganin cewa hakan shi ne daidai. Na biyu din, a magana hukuma kake yi, yawanci hukuma idan aka kai musu abu ba sa bincike sosai su yi bibiyan abu su ɗauki mataki. Kuskuren da ake samu na farko kenan. Mutanen mu yawancinsu sun cire tsammani da hukumomi da ake muke da shi a yanzu. Domin ba abin da za ka ɗauka ka kai ba ko ina ba ne, a cikin 10 za ka samu guda takwas da ba su su yi maka aiki ba.
Saboda?
Saboda rashin gaskiya. Rashin gaskiya ne yasa ake wayannan duk abubuwan nan. Duk inda akwai gaskiya ana bin doka, ba za ka taɓa jin labari ake wannan ba.
Wato ana bin doka da oda.
Duk inda akwai doka da oda.
Yanzu kana so ka ce saboda mutane sun san cewa komai kai ba a maka komai, haka za a bar komai a ba komai.
Ko da akwai inda ake yin gaskiya kaɗan ne. Saboda haka wani yana ganin cewa idan ya ɗauki abun ma ya kai wajen hukuma ba ta lokaci ne da je ka dawo. Wannan wani ya gama abu a gaban shi ya huta, haka yake tunani.
Amma kana ganin abin da shi DPO ɗin ya yi saboda ya yaɗa mangwaro kuda su daina bin shi, ko me kake gani
A to, abin da nake so ka gane, shi DPO da kanshi ne ya yi kuskure yayi. Ai ya yi kuskure. Idan har kai ana neman ma a kawo wajen ka tukuna, idan abin ya zo wajen ka za ka sake ɗauka ka mika na me? Ha to, idan haka ne, menene ya kamata ba ka je wajen nan dokar?
Haka ne.
Tunda ba zai maka amfani ba.
Ya kamata ya zama tunin mun tsira ne.
A to, saboda Allah ka, amma duk inda za ka je ka tsira ma daga wajen ma an ɗauka mika ka, to ina za ka je? Ba ka da inda za ka je.
Haka.
Saboda abun za ka duba, idan har wanda shi ne ya kamata ya yi doka shi bai yi ba, ya tura mara doka, mara doka me ya kamata ya yi? Abin da ake
An gama kenan kat, an gama kenan.
To kuma matsalar mu na mutanen mu, mutanen Najeriya a yanzu, sai an bar an yi abin tukuna kama ɗauki mataki.
Ok, sai a zo ana nadama.
Yanzu da DPO ya ɗauki mutum ya mika a yi lalaci tukuna, yanzu da gwamna da sauran fasoci ko kuma malamai su dinga zuwa wajen ma a ce tallafi, to ina take ganin?
Haka ne. To, Dokta, bari mu dan koma ga Digital Imam. Ka san cewa in kila kana bibiyan wasu kafofin labarai, suna zargin cewa malaman addinin Musulunci ma ba su nuna wani abu a zahiri na sun dai maganganu kam sun soki abin, amma nan ta tsaya. Suna ganin cewa da ya koma Kirista ne wannan abin ya shafa, in ka ga irin haɗa zare da za a riƙa yi da abawa domin a tabbatar an kare musu haƙƙi za su yi. Amma sai aka ce wai malamai kun tsaya dai kuna ta sukan abin, amma babu wani abu a dunkule a ƙungiyance da aka yi domin ko ma ku jawo hankalin shugabanni su ce ya kamata a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Wai ba ku yi ba, wai ba kar mu yi zargin da babu da tabbas.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na ji daɗin yadda aka ɗauko wannan magana. Na farko dai zan fara da bayyana menene ma ya sa abin ya faru.
Sannan in bayyana kuma menene mafita, ciki hadda me malamai ya kamata su yi ko shugabannin addini. Wannan abu ya faru ne saboda abubuwa guda biyar.
Guda biyar?
Guda biyar.
To, na ɗaya.
Abu na ɗaya shine raunin hukuma.
To, masu madafin iko kenan.
Masu madafin iko gaba ɗaya, hukunci gaba ɗayansa in ka ɗauke shi a Najeriya ya yi rauni.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shi ya haifar da abu na biyu.
To, abu na biyu.
Shine rashin mutunta doka.
Oh, haka. Tunda wancan ya rauni, ya shafi na biyu.
Yawwa. Idan akwai doka mai ƙarfi tana aikinta, hukumomi suna yin abin da ya kamata, to talaka zai fahimci masu hukunci a matsayin wakilan shi, a matsayin masu tsaron shi, a matsayin masu kare shi. Da haka idan aka ce ga ɓarawo amma ya gudu ya shiga gurin 'yan sanda misali, sai su ce ya kai kanshi, don sun yadda za a mar hukunci. Kaga mutunta doka kenan. Wannan rashin wa'annan abubuwa guda biyu kuma sun faru ne saboda jahilci.
To, shi na uku kenan.
Shi ne na uku. Idan mutane suna da ilimi, sun san ba a ɗaukan doka a hannu. Ko yaya hukuma ta lalace, maimakon ku ɗau doka a hannunku, to kamata ya yi ku matsa ta gyaru, ba ku ɗau doka a hannunku ba. To wannan sai da ilimi za a fahimci wannan. Sannan na huɗu, gurɓacewar zamantakewa.
A tsakanin al'umma.
Zamantakewa tsakanin al'umma ta lalace, kowa bai yadda da kowa ba. Saboda haka idan ka zo wucewa ana tunanin baka da gaskiya.
Tunani.
Ana maka tunanin haka. In ba haka ba, yaya mace da hijabi da niƙabi za ta zama ta hwada cikin ƙarƙashin tuhumar cewa ta zo satan yara? Ai kaga rashin yadda ce a cikin al'ummar da ta yi ƙwari shi ya kai ga wannan. Sannan na biyar shine lalacewar tarbiyya, duk ita ta haifar da waɗannan abubuwa.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗayansu. Rashin tarbiyya ya sa mutum za a ɗauke shi aikin gwamnati, ba damuwarsa ce ethics, wato ɗabi'u na aikin, Tarbiyyar aikin ba ita ce damuwarsa ba, kuɗi ne damuwar shi, saboda bai da tarbiyya.
Tarbiyyar aiki.
To sai mu dawo mu duba ina mafita. Shin mafita ita ce idan wata matsala ta faru malaman addini su ma su daɗa rikita al'amari, ko su yayyafa wa abin ruwa? Ai aikin malamai da fastoci shine idan matsala irin wannan ta faru su yayyafa wa al'amarin wuta, kada su ƙara ingiza wuta. Don haka ni a gani na malaman addinin Musulunci ba su yi wani laifi ba, ba su yi wata gajiyawa ba ko wata kasawa. Sun yadda akwai hukuma, don haka kawai sun ja hankalin hukuma da kuma al'umma cewa al'umma ku daina ɗaukan doka a hannunku. An gama wannan. Hukuma ku yi bincike. Wataƙila wannan shi ya sa lokacin da shi His Excellency Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, zai tafi gidan wa'annan matan, sai da ya ɗauki malamin addini a yi.
Suka tafi tare.
Sun tafi da Malam Yusuf Sambo Rigachikun. Inda ya san idan Malam Yusuf Sambo Rigachikun ya je tada kura zai yi a daɗa lalata al'amari, ai ba zai kula shi ba ma. Ashe kaga kenan malamai sun taka rawar da ya kamata. Su kuma ƙungiyar Kiristoci sun yi abin da ya dace, domin sun nuna akwai hope, akwai bege, akwai fata na cewa nan gaba za mu iya gyara zamantakewar da ta lalace a Najeriya, a dinga yadda da juna, a dinga girmama juna. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, abin da shi His Excellency Uba Sani ya yi, gaskiyar magana bai isa ba. Mun gode, ya kyauta, Amma bai isa ba.
To, me ya kamata ya yi?
Haƙƙi ya kamata a bayar.
Haddi.
Haƙƙi ya kamata a bayar, ba taimako ba. Idan ka ba wa yaran nan scholarship, taimako ne, amma suna da wani haƙƙi ai. Uwarsu aka kashe, a biya diya. Wannan shine haƙƙi na farko, gwamnati ta biya diya. Kuma diyan nan kuɗaɗe ne masu yawan gaske. Saboda haka a fito da diya a biya wannan compensation. Bari in faɗe shi da Turanci kar wani ya ɗauka ko wata shari'ar Musulunci nake kawowa. A kawo compensation, a biya su diya ta haƙƙin jinin uwarsu da aka zubar unjust, domin lynching aka yi. Na biyu kuma, a tabbatar an hukunta waɗanda suka yi wannan katobara. Kuma ai abin da ya sa suka iya yin katobarar, kuma har shi DPO ya tsorata ya miƙa musu matar, in ya tabbata shi ya miƙa, ai tsorata ya yi saboda an taɓa yi a baya. Wannan police station ɗin an taɓa ƙona shi a baya.
Har an kashe DPO ɗin.
To kuma ba a yi komai ba. Wani DPO ya mutu, kai yanzu wani DPO an ka zo ka mutu. Shi ne abin da ya faru watakila. Wannan ba ina kare shi ba, ba ina cewa abin da ya faru kenan ba, amma ina cewa rashin ɗaukan doka, rashin hukunta masu laifi shi yake kawo a ɗau doka a hannu. Idan da mutanen garin nan lokacin da suka taɓa ƙona police station an tsaya an hukunta su, an nuna musu ƙarfin doka, to da ba za su sake yi ba. Saboda haka muna kira ga hukumomi su dinga ɗaukan hukunci akan duk wanda ya yi laifi a ƙasa domin a samu zaman lafiya.
To alhamdulillah, bari mu je wajen Pastor John Dare. Ban sani ba, mai wa'azi, mai bishara, ko?
Haka ne, malam.
Mai kewa da saƙonni.
Haka ne, malam.
Ban san yadda kake duban wannan al'amarin. Ka ji dai malamai da suka yi bayani, ban san kai ya kake duban al'amarin ba.
To.
Ka dubi wannan al'amarin ba.
Haka ne. A hakika kan magabata na sanar ga sun yi magana masu muhimmanci. Ni dai abin da nake so in ƙara ba wai mai yawa ba ne.
To.
Ni dai na farko Eh, ina so in magana ne a matsayina na ɗan Arewa.
Kaɗan mai amfani.
Saboda idan aka haifi mutum a America, za a ce ya zama American citizen.
To kai ma.
Saboda kan an haife ni a Arewa, ka ake ni ba Bayarabe ba ne, na zama ɗan Arewa. Saboda haka ina so in kira matasanmu na Arewa su gane cewa wannan hali na ɗaukar hukunci a hannunsu baya da muhimmanci. Sannan abu na biyu da na lura da ke kawo wannan shine kasancewan idan dai aka iske an ƙwari malam Bahaushe ko kuma wani abu ya faru da wani, ba ma malam Bahaushe kaɗai ba, kamar wannan ai Bahausa ce, amma kawai wani yana zuwa aka ce me faru, me faru, aka ce kaza ne, kawai ba za a saurari waccan ba, a saurari bakin waccan a ji ma ya ɗan yi magana. A'a, kawai kowa ya convince, wani na zuwa ma ba zai saurara me ya faru ba, kawai shi dai sai bi a ci gaba kawai. To irin wannan abu na faruwa har 'yan okada nan Abuja mai suke yi? In mai mota ya bige dan okada guda ɗaya, za a ga kawai da an zo wurin kawai ba za su tambaya ba dan okada ne ya faɗa gaban mota ko kuma mota ne ya banke shi, sai ga kawai an kama fasa gilas ɗin mota ana. To irin wannan abubuwa baya da kyau. Dan Allah jama'a, matasan Arewa, dan Allah a daina ɗaukar hukunci a hannu, a riƙa dan bari ana dan ji, a dan saurara ko me ke faruwa. Shi yasa yau za a gani kwanakin baya ko wani a cikin social media ya fito ya faɗa, ya ce wai an ce wai me yasa su 'yan social media na Arewa ba za su fito su taimaka a yi zanga-zanga irin wanda aka yi na Lagos ba. Sai wani Bahaushe ya fito ya ce ya za mu iya yi a Arewa nan aka ce a yi zanga-zangar lumana, ai daga nan kawai duka solar light da aka sa unguwa gaba ɗaya shi za a cire kawai. Su ba su iya kawai bata kayan yan bola za su yi amfani da, sorry, wasu batattun cikin yan bola, ban so bata sana'a su, batattun cikin yan bola sai su maida shi sata, su je suna fasa abubuwa, amma an ce zanga-zangar lumana. To haka ya kamata a gane cewa ba komi ba ne sai an yi da tsiya Rashin abin da rashin haƙuri bai kawo, abin da haƙuri bai kawo, rashin haƙuri ba zai taɓa kawo shi ba.
sannan a samu abin.
Dan Allah jama'a a gane cewa. Sannan kuma ina roƙo ga malamai irin su Sheikh da suke ta yawan nuna abubuwa da ke kawo irin wannan, musamman na zagin annabawa ko zagin addini. Shi ma wannan yana kaga malam duk yana kawo irin wannan abu.
Sai ga ana cewa, "Aha, ai ni ina son Annabi Muhammadu, saboda haka soyayyen da ke tsakanin da shi ba zan bari ba sai na." Ba shakka bai kamata a ce wani ya zagi wani annabi ba. Ya kamata mu daraja addinin mu ƙwarai da gaske. Ni musamman nakan faɗa ma mabiya addinin Kirista da nake ma wa'azi, nakan ma gaya musu wata rana a babban church namu na Turanci ma na faɗa, na ce bari in gaya muku yau a church ɗin nan, bayan abin da ya faru ga Deborah take a Sokoto, na ce akwai abu guda uku da nake so in gaya ma yaran mu na nan idan za ku je makaranta ko za ku je NYSC a arewa. Na faɗa musu a church, na ce na farko, don't see, kada ka ga wani wuri an zagaye shi ko da dutse ne an ce ana sallah wurin, to ka kiyaye wurin, kada ka je kai fitsari. It's a red line, don't try it. Na ce na biyu, don't see any paper written in Arabic and misuse it. In fact, if possible, don't touch it. It's not your area. Kada ka taba shi, red line ne. Na ga musu, nace sai na uku, kada ka sake ka zagi wani annabi, musamman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na ce kada ku sake ku yi irin wannan abun, is not allowed. Saboda haka nakan ba da wannan warning. Amma duk da haka ina so malamai irin su malam wanda suke ta faɗa cewa kowanne annabi bai kamata a zaga ba, kuma ma idan an yi hakan ba shakka ko ma wani hukunci ne, a bari mana gwamnati ta yi hukuncin, ba wai a tafi gaba ɗaya a ce wai sai an yi hukunci a hannu ba. To wannan shine roƙona ga matasa na arewa a wannan lokaci.
Haka. To, kamar yadda masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PIB suke bibiyan mu, kuna ganin dai muna gabatar da wannan shiri na Babbar Tambaya ne daga nan gidan talabijin na PIB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin jihar Abuja. Kuma kun ji a maudu'in na farko, kun ji yadda malamai suka tattauna. Kuma muna fata dai kamar da muke kira za ku ce shafukanmu na sada zumunta domin ku faɗa ra'ayinku. Kuna da ra'ayinku a matsayin 'yan Najeriya, ko kun yarda da abin da suka faɗa ko ba su ku yarda ba, kuna da ikon ku bayyana shi. Kuma kuna iya sauke manhajar ne a Play Store da kuma sauran wuraren da ake sauke manhaja domin tabbatar da ganin cewa kuna iya kallon mu a cikin salula, wato GSM, wato wayar ku ta hannu, domin ku kalle mu kai tsaye ko kuma daga baya lokacin da kuka samu lokaci. Muna fata za ku ci gaba da biyo mu. Za mu ci gaba da shirin a wannan lokaci, kuma kamar yadda kuka ji muna tare da bakin da muka gayyato wanda suka ansa gayyatar mu kuma suna tattaunawa, suna yin bayani dalla-dalla domin amfanin ku masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PIB. Dr. Abba Sharif Madu, akwai abin da ya faru kwanakin baya wanda ake ta kace na ce a kafofin yaɗa labarai dangane da hukumar nan ta almajirai da kuma kula da waɗanda ake fidda su daga makarantu na makarantun boko, ba a bari su gama, ake fidda su walau saboda talauci, walau saboda matsalar tsaron nan, walau akwai dai dalilai da dama wanda suka dabaibaye al'umma, musamman a arewacin Najeriya an fi samun irin wannan matsala. A lokacin da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya kafa hukumar da za ta kula da harkokin almajiranci da kuma kula da yaran da ake fidda su ko suke barin makaranta saboda wasu dalilai, an daga mishi farar tuta, ana ganin cewa ya yi abin da ya dace. To amma wani hanzari ba gudu ba, dan kwanakin nan sai muka cewa an fidda wani kasafin kuɗi da aka ce ya shafi ita hukumar ne, za a ɗauki kuɗin da za a gudanar da waɗancan aikace-aikace na hukumar kula da almajirai da kuma yara na ƙasa baki ɗaya, don ba almajiran ba, da yara baki ɗaya, ba kuma jihohin arewa kawai ba, jihar ga baki ɗaya za a riƙa tabbatar a ganin cewa sun ci gaba da karatunsu. Sai aka ɗauki kuɗin kuma aka sa a cikin wani bajet ɗin da ba shi ne ba. Ma'ana, me ya haɗa hukumar kula da makarantun tsangaya, makarantun allo, makarantun almajirai, hukumar za ta kula kuma da hanawa ko dakatarwa ko kuma tabbatar da ganin cewa yaran da ake cire su daga makaranta sun ci gaba da karatu, a ɗebi kuɗinsu a je a ce za a gyara wasu hanyoyi a wasu jihohi na ƙasar nan? Wannan abin ya tayar da mutane hankali, kuma murna sai ta ina neman ta koma baya. Ban san kai ɗan siyasa ne, ban san yadda kake duban wannan, kuma kila ma ɗan adawa ne, don haka ina jin kai kila za ka yi, amma kuma ka fa kai ma shugaba Tinubu adalci domin ya yi abin kirki, ya kafa wannan hukuma.
To, na farko Daga ƙarshe magana ka ce in hukuma dan ya kafa wannan.
Eh, hukuma.
To idan ka ku sa hukuma ka ɗauki abin da za su yi aiki ka kai wani waje, baka kawo ba yanzu.
Ta kafa mana.
Tunda baka wasu aikin ba.
A'a, to ai
Kai ne kai tambaya, kai ne kuma ka ba da ansa ko? Na farko abin da nake so a tafiyar nan a gane, abubuwan da muke tafiya a yanzu akan maganar almajirai shine sangaya ko?
Eh.
Ya kamata maganar sangaya nan a doki mataki da za a yi aiki sosai dan yaran mu su yi karatu. Idan ka ce sangaya, maganar wannan karatu ne na musulunci ko kuma karatu ne na allo da ake magana, shi ne sangaya.
Eh, ƙwarai.
A yanzu abin da yake damu mu a maganar da kai yanzu, ai da sangayan da maganar karatun turanci mai gaba ɗaya babu yanzu.
To.
Ai duka biyu ne yanzu matsala. Na farko, halin da mutane suke ciki a yanzu, wani ba shi da halin da ba zai biya kuɗin makarantar shi, yana sake dan shi ne ya je ko ina inda zai tafi. Wani kuma abin da ake, in ma'aikaci ne, abin da ake biyan shi ba zai iya ya riƙe kanshi, ya riƙe gidan shi, ya biya makarantar yaro ba, domin ba shi da halin da zai yi wannan nan.
Haka.
Kuma abin da mutane mu, misali, ni dai matsalar da misali ga malam yana zaune, kuskure nan yawanci a matsayin mu musulmi ne, kuskure mu yake wajen mu.
Ta yaya?
Mu sake yaran mu.
Haka. Eh, dan muna bayani don masu kallon mu su fahimci.
Abin da nake so ka gane, misali kana cikin Abuja ne yanzu.
Haka ne.
Ba wani junction da za ka ji da ba ka samu yara 20, 30 ba.
Da ɗan kokonsu.
Da ɗan kokonsu. Kuma ba komai ba ne, iyayen da suke can ne suke ba wayannan matan haya suke zuwa da yara.
Au, haya ne ma ake zuwa?
Haya ne ake zuwa.
Ba malamin allo ne yake zuwa da su
Ba malamin allo ba ne yake zuwa su.
A'a.
Idan su malamai manyan in suna masallatai, duk lokacin ranar Juma'a ka duba golf golf ne ake cika su, ake kawo su a aji su a wannan masallatai. Idan wannan masallacin ƙarfe 1 suke sallah, suna nan wannan wajen. Daga suka gama sallah wajen 1:30 wajen suke zuwa.
Oh, daga masallaci zuwa masallaci.
Zuwa masallaci zuwa masallaci. Mu matsalar da muka samu a yanzu, yanzu misali a garin nan yanzu idan za a ɗauki mataki a kama wannan mutane ko kuma a kama yaran na mayar da su inda suka zo, sai a ce a'a, ba daidai ba ne, ana kama yaran mu, ana wulaƙanta yaran mu.
Bayan kuma ga
Idan kamun ka ga laifin gwamnati da ba zai maka abu ba, kai da ka haifi yaron mai kai? Duk mutum da ka ga dan shi da ya fita yana yawo baya karatu, to a gaskiya zan gaya maka, ko da abin ya fi ƙarfin shi, idan karatun allo, ai mu yawancin mu mun karatun allo, ba Abuja muka yi ba, ba Kano muka yi ba, a anguwa mu inda aka fi A gida kuma muka yi.
Kila ma a gida.
Me yasa yanzu su canjo? Duk lokacin da kana ganin laifin gwamnati, ni opposition ne, amma ba komai ba ne ga laifin gwamnati. Mu da muke talakokin da muke riƙe da yaran mu, da muka haifi yara, ya kamata mu yi tun da farko. Tarbiyyar yana wajen mu. Ai da zuma magana malam ya magana akan maganar tarbiyya.
Eh, mu sauke haƙƙi.
Duk yaron da aka tarbiyyantar shi a gidansu na gaske, inda musulunci ya tara da, wallahi ba zai fita waje ya roko ba.
Haka ne.
Domin a jiya malam nan ga wata yarinya ba su shekara 22 ba, ta riki yaro ƙarami mai shekara 2, ta zo tana roƙon ce yanzu a zaman kin nan ya kamata ki je ki sana'a ko kuma roƙon ya kamata ya karɓe ki. Na ce wannan abu kuna lalata su zama bai kamata ki wannan abu ba. Kuma an yi haka su ba a haka yaron da yake kike ka rigar nan ya matsayin shi yake. Ta ce mu na gode, Allah ya saka da alheri, ta juya ta tafi. Saboda haka na so ba mu malamin mu su fito su yi jawabi wa mutanen da suka haifi yara din suke zubarwa.
Su ƙara wato bayan dan suna yi ai sai
Ana yi a kara sosai, kuma su sa har da ɗaukar mataki. In state ne, duk state da ka zani, kowane jinsin za ka ga yara suna zube, mata ne suke zuwa su zo na gefe suna tura yaran nan a kama su, a ɗauki mataki a kansu, wallahi za a raina.
Haka ne.
Ni dai shawarar da ke bayarwa, mu jara mu kanmu nan tukuna kawo mu je wajen gwamnati. Kuma gwamnatin Najeriya a yanzu, matsalan da take muke riƙe da shi a Najeriya yanzu ba ma abin lissafawa ba ne.
Wato sun yawa.
Sun yawa sosai.
In kai wannan, wannan zai fito. In kai wannan, wannan zai fito. Gaba daya sanatan Najeriya, gaba daya rep na Najeriya, gaba daya House Assembly na Najeriya gaba daya, idan ka duba a cikin su gaba daya sun kai 900, ba zai wuce mutum 16 za ka cire wanda sun san menene ya kamata su yi a wannan wajen. Mutum ne ka yi siyasa da shi, kai ka rike gwamna, shi ma ya rike gwamna, yanzu ya zama shugaban kasa, ya zo gaban ku ya kawo muku abu. A wannan abu kun san ba za a yi ba, kamar uban ku ya kawo ko wai dai kai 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 wani rayuwa da wannan. Ni siyasa nake, amma ni ina ba 'yan siyasa yan wani shawara: duk mutum da ka zabe shi, in ka ga bai ba, kar ka sake zuwa. Ai yanzu gaba daya su da aka zabe su da suka taimaka da a wannan shekara 3 na lalacin nan, har yanzu yawanci su za su sake komawa. To shi za mu yi kyau. Ni dai addu'a na da mutanen Arewa, addu'a na da mutanen Najeriya, don girman Allah, duk mutum da bai yi ba, duk abin da zai yi, Allah Ubangiji kar ya kawo shi.
To amin.
Shawarar da bayar kenan.
Bari mu je wajen to Imam Digital. Imam ba dan siyasa bane. Ya ce wani abin da ya sani ya koyar, ya yi nasiha, ya jawo hankali, ya bada shawara. Akwai wani aikin da ya wuce wannan, malam?
To, idan mun kalli siyasa a ma'anarta na dunkule, ni ba ɗan siyasa ba ne. Amma idan mun ɗauki siyasa a matsayin a ma'anarta mai faɗi, kowa ɗan siyasa ne. Saboda in ka ƙi shiga siyasa, wannan ma wata siyasar ce.
Au, to ba ka tafi da bangare.
To amma ba nan na nufa ba. Inda kan wannan muke magana, sai in faɗaɗa. Abin da nake so in kalla shi ne, na farko, maganar wannan hukuma. Gaskiya ne, wanda ya fara sa hannu ya kafa hukumar nan shine Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da rahama. Amma bai samu damar inaugurating din ta ba sai Tinubu ya zo ya yi. Daman haka ya kamata gwamnati ta zama, continuity. To amma akwai hope, wato akwai buri, akwai tsammani lokacin da aka kafa hukumar, musamman lura da waɗanda aka sa a cikin hukumar. Wannan abu da ya faru abin kaico ne.
Na sa kudin a ɗiban kuɗin a yi wasu ayyuka daban.
A'a, ai ba kudinta ne aka ɗiba a yi wata ayyuka daban ba. A budget ɗinta ne aka yi cushe, aka ɗauki kuɗin wasu kuɗaɗe da ake ganin kamar constituency project ne, kamar yadda su suka faɗa. Amma an sa ne saboda sauƙin kwashewa, ta nan za a kwasa mafi sauƙi.
Kwashewa, kalmar kwashewa, kalmar ne maka bugun fasara.
A su suka faɗa, ba ni na faɗa ba, maganganunsu ne ya faɗa, ina maimaita abin da suka faɗa ne.
Ka san kalma aka ce an kwashe.
Eh, kwashewa ne mana.
Kwashewa ne,
Kwashewa could be legal, could be illegal.
Yawa, to.
Saboda haka kwashewa dai za a kwashe, amma abin haushin shine wannan hukuma, maimakon a bata ƙarfi, wani abu da na mamaki da 'yan Najeriya shine ba ma zama objective, ba ma sanin ina muka dosa ko me muke yi. Bari in fara daga lokacin Jonathan, yana nan da ran shi, shi ya fara kirkiro almajiri system of education, ya yi makarantu, aka yi launching ɗinta a Sokoto. Amma da ike ƙasan nan ba a san ina aka dosa ba, sai ana ta zarginsa da cewa shin bai da aikin yi ne sai bin almajirai? Aka yi ta sukan shi a ƙasan nan. Now, abin da ya sa na faɗi wannan saboda mu gane menace, wato hatsarin da ke cikin maganar almajiri ba ta tsaya a kan iyayen shi da unguwarsu da garinsu da jiharsu kaɗai ba. Hatsari ne da yake fuskantar durƙushewar Najeriya. General Christopher Musa, retired ministan tsaro, ya faɗi wani abu muhimmi a jihar Sokoto da ya je mika ko launching ɗin wasu kayan yaƙi da aka saya wa sojoji.
Ya ce wayannan kuɗi ne maƙudai aka sayi waɗannan abubuwa, idan da za a sa su a wani abubuwan na ci gaban ƙasa, za a yi je da nisa.
Amma gashi an
Ashe kenan rashin tsaro yana mayar da ƙasa baya, domin kuɗin da ya kamata a yi hanyoyi, a yi asibiti, a daina cin bashi, a yi kaza da kaza, su ne za a ɗiba a dinga kashewa wajen magance Boko Haram, wajen magance 'yan bindiga, wajen magance kaza da kaza. Ashe tun da sojoji da masana tsaro sun yadda, ittifaki suka yi, unanimously suka yi, dukansu suka haɗu akan cewa ba za a iya magance matsalolin tsaron Najeriya ta hanyar kinetic approach ba, wato ta hanyar amfani da ƙarfin bindiga da ƙarfin cin tuwo, sai an bi wasu hanyoyi. Daga cikin hanyoyin akwai hanyar datse hanyar da 'yan ta'addan suke samun recruitment, suke samun ɗiban ƙarin mayaka. Wayannan yara, kowa ya sani, yaran da suke yawo ba sa zuwa makaranta su ne potential 'yan ta'adda, wato waɗanda suka yi kama da 'yan ta'addan da kaɗan ya rage su zama 'yan ta'adda. Da zaran an zo kawai ƙarasa su za a yi. Ashe idan ka magance matsalar rashin zuwa makaranta, ba na so in ce matsalar almajiri, domin rashin zuwa makarantar yana nan a ko'ina, amma ya fi yawa a arewacin Najeriya. Kuma da wanda baya zuwa makaranta da almajiri, dukkan su hatsari ne a tsaron ƙasa. Don haka ashe kaga kamata ya yi a ce majalisa ta tsaya tsayin daka tana ƙoƙarin magance wannan abu, ba wai kuma a ce wai ya zama window, wato ya zama taga da za a dinga wawure kuɗin al'umma ba. Da haka wajibi ne ga al'umma ta tashi tsaye ta yi magana akan cewa 'yan siyasa in ma za su yi wasa da wata kafa ta gwamnati, to lallai su kiyayi kafar da aka ce ta agazawa waɗanda ba su da galihun da ba sa zuwa makaranta ne, domin mu sama wa ƙasar mu tsaro. Wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi. Sannan kuma muna kira lallai ne a yi bincike, ko da yake bincike a ƙasar nan abu ne mai wahalan gaske. Ga hukumar bogi ma an kasa mata bincike, ballantana abin nan.
An bincike, amma an bata wata 1 kwana 30.
Allah ya sauke.
Za a gano cewa ko ta bogi ce ko ba ta bogi ce.
Allah ya sauke.
Pastor John Dare, ka ji abin da malamai suka tattauna akan wannan al'amari, ban sani ba.
Haka ne.
Kana da ƙarin bayani?
To, ni ba da wani ƙarin bayani don ban so in shiga hurumin da ba nawa ba da yawa. Abin da dai kawai zan ce, kwanan nan abin da ke kawo yawan jama'a wannan da ke kawo yawan yara a bakin hanya wanda ba su zuwa makaranta, wanda mu a namu tunanin mukan duba cewa yawan haihuwa ba ƙayyajewa shine ke kawo haka. To, kwanan nan da yake nakan duba kafin, ban san cewa ta hanyar wannan gidan rediyo ne zan haɗa malam ba.
Da gidan talabijin.
Yawwa, nakan a gidan talabijin nakan saurari malam sosai. Sai kwanan nan kuma ba daɗewa ba na fara sauraron wani malami shi ma, wanda kwanakin baya ma na ga malam ya yi magana kan shi. To, ya saki wani bidiyo cikin 'yan kwanakin nan. Abin da ya bani mamaki, saboda abin da nakan duba a comments idan malam ya yi magana a section nashi, nakan duba comments, za a ga wasu na suka, wasu na yabawa, wasu na suka, wasu na yaba. Haka kuma wani malami da ake ce ma Masussuka, ake ce mai ko?
Yahaya Ibrahim Masussuka.
Yaya Ibrahim Masussuka, za ga shi wannan har zagi shi za a rinka yi. Amma na yi mamaki, wasu suka riƙa cewa a cikin wannan ba sani ko kun saurara inda ya maganar haihuwa da yawa, ya nuna cewa ba addini ne ya nuna cewa kawai ka yi aure ka yi ta haihuwa ba, ba tare da kana da yadda za ka kula da waɗannan yara ba. Ya yi magana sosai akan daidaita haihuwa, cewa ba wai kawai ka tara matan kai ta aure ka an ce kana in kana talauci ka ƙara aure. Ya dai bayani wanda ni ne mamaki, yawancin masu zagi, har da wasu ma sai masu ɗan zage su ce, "Kai, yau mutumin kaya ya faɗi gaskiya kaza." Na dai lura cewa almost 95% sun yarda cewa Yawan, saboda ya yi maganar almajiranci ne, ya ce yawan yara akan hanya ba shi ba ne daidai. Idan ba ka da abin da zaka ciyar da yara, sai ka fita nema. Yaranka su ma ka haifa su dole su tafi nema. Ka je nema, babu wani lokaci da zaka ba su ka tarbiyyatar da su. To ya ba za su yi yawa a hanya ba? Kuma sannan baka da kuɗin da zaka biya musu kuɗin makaranta. Kuma wannan ƙasa yanzu nawa ne gwamnati za ta iya yi? Kamar yadda ranka ya faɗa, haka malam kuma ya faɗa. Saboda haka Allah dai ya taimaka mana.
Amin.
Shi kenan abin da zan iya faɗa.
To kamar yadda kuka sani, masu kallon mu, muna da jin malamai suna ta tofa albarkacin bakinsu a cikin wannan shiri na Babbar Tambaya daga ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PIB daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma kun ji irin abubuwan da muke tattaunawa. Yanzu kuma da ƙarshe za mu leƙa wani babban al'amari da ya faru a yan kwanakin baya. An sani cewa har akwai ƙungiyoyi na sasantawa, na fahimtar juna tsakanin mabiya addinai daban-daban, musamman ma addinin Musulunci da Kirista a ƙasar nan. Kwanan nan, kamar yadda muka faɗa ɗazu, wasu al'ummar Kirista suka kai ziyara domin kai ta'aziyya a Maraban Jos ga iyalan da aka kashe ma wasu yara guda uku ne ko huɗu, aka kashe masu uwarsu a sanadiyyar zargi da ake mata. To wannan mutane da dama sun yaba da wannan ƙoƙari da wannan yunkuri. Kwanan nan kuma sai muka ga cewa Papa Roma daga Vatican ya turo wakilai na musamman suka zo suka ziyarci mai girma Sarkin Musulmi, inda suka tattauna wasu al'amura da suka jibanci zamantakewan al'umma, ma'ana yadda al'ummar Musulmi da Kirista suke zamantakewansu, har suka taɓo batun zarge-zarge da ake samu a tsakaninsu. Suka ce matuƙar ba a daina sukan juna da zagi, kamar shi ma juna sharri ko zagi ko kaskanci ko cin mutunci ba, to rashin fahimtar juna zai wuyan a same shi. Domin suka ce yadda ake shiga a social media, ma'ana sadukan shafukan sada zumuntu, ana maganganu, ana sukan juna, wannan ba zai haifar ma dukkan su al'ummar Musulmi da Kirista ɗa mai ido ba. Har suka ce akwai buƙatar ɗaukar matakan tabbatar da ganin cewa an yi abin da ake ce, bature ce na regulation na kafofin yaɗa labarai na sadarwa, ba kawai mutum ya je ya watsa shirye-shirye na ganin dama ba. Kwanan nan a wani ɗaya daga cikin jami'ai ko hadimai na shugaban ƙasa, Abdulaziz Abdulaziz, ya tara masu social media a birnin Kano, inda ya jawo hankalinsu da irin haɗarin da ke tattare da yawancin abubuwan da ake jefawa. Maimakon ya taimaka wajen gyara tarbiyya, gyara halayen, sai yana bata tarbiyya, yana bata zamantakewa, musamman ma a tsakanin mabiya addinai daban-daban. Kuma ya yi magana kuma su dukansu da suka ziyarci, da ɓangaren Sarkin Musulmi da mutanensa da ɓangaren wakilan Paparoma da suka zo suka kawo wannan ziyara, duk sun amince cewa idan ana so a rage yawan rashin fahimtar juna a tsakanin ɓangarorin biyu, dole sai an amfani da abin da za a ce iya harshe, iya magana da za ka gaya ma ɗan uwanka, domin kar ya maka mugun fassara a lokacin da kake magana. Kai kila ba manufar ka kenan, amma kuma shi yana iya fassara shi ta yadda shi ya fahimce shi. Daga nan sai a ga an samu tashin hankali. Kuma suka ce irin wannan zarge-zarge lallai zai iya mai da ƙasar haihuwarmu Najeriya baya, ba zai kawo zaman lafiya ba. Kuma su wannan ziyara tasu, babban manufar kawo wannan ziyara shine zaman lafiya. Mutane da yawa sun yaba da wannan yunkuri na Paparoma, kuma suka yi musu fatan alheri. Dr. Abba Sharif Madu, kana bibiyan abubuwan da suke wakana a ƙasar nan. Kai a fahimtar ka, wasu irin abubuwa ne, waɗanne irin abubuwa ne za a yi domin a ƙarfafa dangantaka tsakanin al'ummar Musulmi da Kirista a ƙasar nan? A naka fahimtar, me ya kamata a yi? Kaga akwai haƙƙi na gwamnati, akwai haƙƙi na su kansu musulmai da Kiristocin, akwai kuma haƙƙi na sauran al'ummar gari da kuma hukumomi da jami'an tsaro da sai sauran duk wanda yake da ruwa da tsaki. Ka ɗauka haƙƙi ne ma da ya riga ta akwai kuwa ko ba haka ba, dokta?
Haka ne. A maganar da kai yanzu da kuma tambayan da kai, ni a tunani na, a gani na gaba ɗaya, ai tsakanin Musulma Kiristan ma ai ba ma abun fada. Ai abin da nake so ka gane, duk littafin da ake amfani da shi guda biyu din, da fadan da ake a yanzu a Najeriya, ba abin da ya shafi littafin na guda biyu ai.
To, sun yi hannun riga.
Sun yi hannun riga gaba ɗaya.
To shedan kenan ya janye muka koko me ya faru?
Iskanci ne da rashin kunya.
Ba ma ruwan shedan kila.
Ba a Ba iskanci shi ne maganin
Ko su ne shaidanun ne mutane?
Sosai. Kullum mu ne mutane, misali muna fidan kamar ne ana ce magana Kirista da Musulmi ba ta shiri, ana faɗa akan me?
Babban magana.
Akan me ake faɗa? Idan ka bincika abin, ba komai ne kawai, abin da ke San zuciya ne kawai.
San zuciya ne kawai.
Ai mu da mu kai malamai girma ba, yanzu shekara na mutum da wani abubuwa kawai. Ni idan ba sai magana waya da yanzu nan ba, abun ma ita ne ma ta kara abu sosai.
A wata ƙara fitina.
Daga demokradiyyar nan shine ya kara fitina da ma sosai. Da ka ba ai ba mu samu wannan ba.
Haka ne.
Za ka gan mu da Kirista da Musulmi duk muna cikin gida ɗaya, muna hira, abokai mu ji gidan wannan, mu ci abinci, mu ji gidan wannan. Yanzu ne ma idan kana magana Kirista da Musulmi, ni abu kullum yana bani mamaki. Domin mu a arewa da farko irin wannan abu ma ba mu sani ba.
Haka ne.
Muna haɗe waje ɗaya. Yanzu akwai state da za ka ji da dama, za ka ga yanzu kamar yaro jiya ya zo aiki a wajen yana aiki, muna tare da shi shekara, ya ce zai musulunta. Ana cikin annobar da lokaci da kai shi wajen wanda zai musulunta, aka ba shi kalmar shahada, aka ce mashi wani suna kake so? Ya ce Musa. Musa kake so? Ya ce sunan shi Musa ne dan baban shi musulmi ne, mamar shi ne Kirista. To ashe musulmi da Kirista suna tare, suna haɗuwa. Amma a yanzu abin da yake tafiya da wallahi tallahi ba magana addini ba ne.
To.
Magana ne na matasa ne a yanzu.
Ko ku ne 'yan siyasa? Ko ku ne 'yan siyasa kuke zuga?
To wannan ma ai ba za a rasa ba. Abin da nake so gane shi, duk a yanzu a Najeriya, duk inda aka tara fitina, ka san cewa fa fitinan da ake tara nan akwai wanda suke cin riba a ciki.
Haka ne.
To.
Haka ne.
Haka ne.
Akwai wanda suke cin riba a ciki, amma wallahi ba magana addini ba ne. Ba wani addini da zai sa ka kashe mutum, babu. Musulunci kam duk abin da mutum ya yi, kai ba kai saka ɗauki hukunci a kai ba, sai dai ka ji gaban hukuma.
Sai ita ce take da ikon ta ce.
Ita ne take da Eh, idan kuma ka yarda, ni ba dai wazin da ke ba, amma idan dai ka yarda da musulunci, ka yarda da Qur'ani, shi Qur'ani ne shine zai yanke hukuncin, ba mutum ba.
Ita bayan ta bincike.
Amma dai a yanzu abin da ke tafiya a Najeriya ne, mu dai Allah da ya jarrabe mu, mu gyara kanmu.
Mu tuba kenan.
Mu tuba. Ko kai musulmi ne ko kirista ne, abin da muke a yanzu din yayi yawa, da mu 'yan siyasar mu ne ma yanzu muna abu mai yayi yawa sosai.
Saboda ƙoƙarin cimma buri na san zuciya.
To, domin abin da yake faruwa a yanzu, misali na 'yan siyasa da ake yanzu, ai ba siyasa ba ne ake yanzu.
Au.
Ba siyasa ba ne yanzu ake yi.
Ba demokradiyya ba ne?
A ba demokradiyya ba ne.
Menene to za ka Iko.
Iko ne kawai yanzu. Duk wanda ya yi zafi zai yi.
Wanda ya isa.
In ba ka yi ba, ba za ka yi ba.
To ba doka da oda kenan.
Babu. A siyasar kan ni ban gani ba.
Haka ne.
To ai su ma dabbobi haka suke, ba doka ba oda.
A'a, dabbobi ma akwai inda suke bin doka ba.
Allah.
Wanda sun bi wani mutane.
Au, kana nufin ka ce akwai wasu
Akwai dabbobi da ba sa shiga ma hurumin wayansu dabbobi na wasu.
Haka ne, haka ne.
Saboda sun tabbatar in suka shiga
Akwai matsala. Saboda haka ni dai shawarar da nake bayar a nan, in ana magana musulmi da kirista, kar ka a kawo maganar addini guda biyu suna fada. Ba addinin ba ne suke fada, wayansu ne suke
amfani da wannan
amfani da wannan su samu alheri da suke so. Domin abin da yake faruwa, duk inda aka tara rikici, ka duba, wai ba wai duke dikin ne aka saya ba, a wasa wannan motar, a doki wannan abun, a Duk satan da shi ya ƙarfi.
sace wannan.
Yawancin mutane idan ki samu dai mutum mutanen Najeriya da ku yi haƙuri a yanzu, matasa mu a yanzu, idan ka samu mutum a 70% duka suna tunanin me zan samu a nan.
Ana fakewa da
Haka ne.
Shine kawai abin da ya lalata wannan, ba musulunci ba ne, ba kuma kiristanci ba ne. Kar mu dinga fakewa muna zagin addini, mu da mun san cewa ba addinin ba ne ta sa ake yi. Ni shine dai magana da ke.
To alhamdulillah, bari mu komo wajen malamai magada annabawa, don an ce su to malam ya muna gyara cewa in an yi siyasa, an ce siyasa a dunkule an sani, amma magana za a yi magana gaba ɗaya, ai kowa ma dan siyasa ne, ko ba komai a gidanka dan siyasa ne, don wani abun sai an yi siyasa ake tafiya da shi. Malam, ban san kai yadda kake duban wannan irin ziyara da Paparoma ya turo wakilai da kuma irin ƙungiyoyi, irin taka rawa, don na san kana cikin wata ƙungiyoyi da dama, tun daga shafin ka zaka ko baka cikin ƙungiyar, na kan ga kana ziyartar Ko a addinin mabiya addinin Musulunci, na sha ganin kana kai ziyara waɗanda ba aƙidar ku ɗaya ba, kana kai musu ziyara kuma ga sun karɓe ka hannu biyu. Ban san sirrin wannan ba, malam. Ko da masu kallon mu a gidan talabijin na BNB za su ji shin me ya kawo malam Sheikh a kai da za a ganka ka ɗauki makon kana ta zage-zage, kana ta soke-soke, kana ta abin nan, kuma sai aka kai kana ƙoƙarin a sasanta, a fahimci juna, a kai mu ziyara juna ba tare da tsangwama ba. Ban san sirrin ba. Kila masu kallon a gidan talabijin na PNB za su so su ji sirrin, musamman ma dangane da wannan ziyara da kuma abin da aka yanke a lokacin wannan ziyara da Paparoma ya ko wakilansa zuwa wajen Sarkin Musulmi.
To, da farko dai dole ne mu jinjina wa shi mai alfarma Sarkin Musulmi saboda karɓan wannan tawaga da ya yi, domin da suka yi tattaki suka zo gare shi, suka yi abin nan ƙoƙarin su zo su girmama shi, inda a ce shi ɗin bai yadda ya karɓe su ba, ba za su zo ba. Sannan mu girmama shi Paparoma Francis da ya yi wannan ƙoƙarin aiko da tawaga. Sannan mu yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi addinai su fahimci abubuwa guda biyu. Idan sun fahimci abubuwa guda biyu, to kuma su cire abubuwa guda biyu daga harkar da'awa, to za a zauna lafiya. Na farkon abin da ya kamata su fahimta shine mutuntaka.
Mutunta juna.
Mutum ɗan adam mutum ne.
Yana da daraja.
Abu na biyu kenan, daraja. Amma na farko tukun, shi mutum ne. Ko da a ce baya jin yarenka, mutum ne.
Na farko kenan.
Ko da a ce baya addininka, mutum ne. Idan ka fahimci wannan, to sai ka koma na biyu, shine dukkan ɗan adam abin girmamawa ne. Da nassin Alkur'ani, Allah da kansa ya ce ya girmama bani Adama. Idan mun fahimci waɗannan abubuwa guda biyu, to sai mu yi ƙoƙari mu cire abubuwa guda biyu daga cikin addini, mu ya ce shi.
Da ke nawa nan, malam?
Na farko, siyasa. Mu cire batun siyasa a cikin addininmu.
a cikin
Mu haƙura, addini harka ce ta bin Allah, siyasa harka ce mai zaman kanta wanda yake tana da ƙa'idodinta da manufofinta, musamman a ƙasa irin Najeriya, wanda kowace matsala muna da ita, ta tattalin arziki, ta kiwon lafiya, ta gine-gine da hanyoyi, ta almundahana da dukiyar al'umma, ta mummunan shugabanci, ta kaza da kaza.
neman duniya
Duk muna da waɗannan matsaloli, amma saboda an ga addini yana da ƙarfi a zukatan 'yan Najeriya, sai a zo a yi amfani da addini lokacin zaɓe, maimakon a gina zaɓen kamfen ɗin akan cewa za mu samar da ruwa, za mu samar da wuta, za mu samar da ilimi, za mu gyara kiwon lafiya, za mu samar da tsaro, uwa uba. Amma sai ka ga an yi watsi da wannan, an dawo wai ana maganan addini. Dole ne al'umma ta shiga cikin rudani in aka yi haka. Na biyu, tattalin arziki. A ƙasashen da aka san abin da ake yi a addini, shi addinin yana taimakawa mutane ne wajen haɓaka tattalin arzikinsu, ba yana tatsansu ba.
To, yaya, malam?
Yanzu in ka je ka samu masallaci, za ka samu cewa ba yana taimakawa wanda ya kasa kai ɗansa makaranta ne a ce zo ka ga masallaci ya ba wa ɗanka scholarship ba. Ana jiran ne ya zo wanda takalminsa ya suɗe, ya kusan hujewa, slippers ɗin shiga wanka yake yawo da shi, amma slippers ɗin nan ya kusan hujewa, shi ne yake tara kwabo, taro kwabo a tara wa malamin da Kuma yake karɓa a cikin aljihun hukuma, yake shiga manya-manyan motoci da manya-manyan riguna, yake tara gidaje da kaza da kaza, amma bai kyala wannan bawan Allah da yake abin nan ba. Kaga ana tatsan al'umma ne, ba gina su ake yi ba. Ƙasashen da suke addinin ya zauna a yanda ya kamata, za ka ga cewa talaka yana samun tagomashi a jikin masallaci da coci. To lokacin da muka yace tattalin arziki, ma'ana tatsan mutane a jikin masallaci da coci, muka dawo muka ɗauki, na sha faɗa na ce ka duba min Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa, Jesus Christ, ka kwatanta min su biyun nan, ka zaɓo min guda ɗayansu da ya zama materialist, wani wanda ya damu da duniya, wanda yake gasar sa riga, yake gasar ɗaura agogo, yake gasar shiga mota, yake gasar hawa manyan abin nan, shiga manyan gidaje. Babu. Dukkansu spiritualists ne su. Mutane ne waɗanda zuciya, ruhi kawai suke ginawa, ba duniya ba. To idan muka yi wannan, za mu gyara a zamantakewar mu. Sai ka ga na daina zagin coci saboda ina so wai a yadda da ni in samu wani abu a cikin musulmai, shi kuma fasto yana zagi na saboda a yadda da shi ya samu wani abu. A'a, mu dawo mu duba. Sannan kuma mu cire wani abu guda ɗaya muhimmi wanda yake da alaka da waɗannan guda biyun, shine theory of expansion, wato faɗaɗawa. Ina so mamaye Najeriya duka, mayar da ita musulma. Shi kuma fasto yana so ya mamaye Najeriya duka, ya mai da ita Kirista. Saboda haka idan mutum ɗan abu kankani sai ya tada hatsaniya akan zuwa makaranta, sai a dawo ana maganan wannan ya zo da hijabi, wannan bai zo da hijabi ba, a ta rigima akan maganan abin nan wanda ba shi ne abin da yake matsalar yaran nan ba. Yaran nan victims ne na bad governance da ya sa ya kasa ba su ilimi mai amfani. So dole mu dawo mu waye domin mu fuskanci abin da yake gabanmu.
An ce wai in ta baya baya na kure ka Amma dai kai daɗin za ka sha.
sha kashi.
Eh, to.
Saboda Saboda sun riga sun maka.
Haka ne. Sun riga sun faɗi komi. Ni dai kawai abin da dai zan ɗan ce shine, don ba zan ma iya cewa ƙarawa ba. Abin da zan ce kawai shine, kamar yadda malam ya faɗa, ina roƙon malaman addinin Kirista da malaman addinin Musulmai, don Allah don Annabi, kowa ya tsaya hurumin shi. Ba laifi ba ne idan ka je ka ɗauki, a matsayinka na fasto, ka je ka ɗauki Qur'an na Turanci ka karanta. Ba laifi ba ne, kana iya fahimta don ka ƙara gane wasu abubuwa ya taimake ka. Ba laifi ba ne a matsayinka na malamin addinin Musulunci ka ɗauki Bible ka karanta. Amma abin da ke bani mamaki a yau shine wanda yau ya fara wannan abu ya fara shiga ƙasar Yarbawa ma. Akwai wani malami kwanan nan har ma abin ya so ya tada hankali a Ibadan. Shi ko da yaushe bai da wa'azin da zai zo ya maimako ya zo ya buɗe Alkur'ani ya wa'azi ga jama'a yadda za a tsaya a gane addinin Musulunci, saboda musulman da ke a Najeriya gaba ɗaya ko kuma a can ƙarƙashin shi, ai ba su gama fahimta addinin Musulunci ba, ko ba haka malam? Kullum ana koyo ne. Saboda ka ci gaba da faɗaɗa wannan maganar Allah da kake koyarwa akan addinin Musulunci don musulman su ƙara riƙe addini. Wanda kuma ya ji wa'azinka, ya ji abin da kake faɗa na gaskiya ne, yana iya jawo shi ya zama musulmi. Kuma sannan mu gane cewa Ubangiji ne fa kawai zai iya canza mutum. Mu mun gani a Bible cewa "No one can draw except my Father draw him." Sai Ubangiji ya jawo ka. Shi yasa kasancewa ma ran Lahadi za gani mu muka tashi da mukan gode wa Allah, mu ce, "Ya Ubangiji, mun gode wa Allah da ka kawo mutanen nan," saboda ban iya kawo mutum ɗaya. Akwai ran da matata ta kibi na zuwa church.
Saboda?
A'a, ta ce ba za ta je church ba, kuma na kasa na rasa. Kwanan nan ɗana ya ce shi kawai shi bacci yake ji, in ƙyale shi, ba zai je church ba. So in na kasa zuwa ɗana church, shine zan jawo wani musulmi ce dole ya zo addinin Kirista? Ban isa ba. Allah ne kawai ke iya kai mutum gaban shi. Saboda haka abin da nake faɗa shine, bai kamata a ce yau ka fito da Bible ba inda baka fahimta ba, ka zo kana faɗin abu.
He da malamai ma na addinin Musulunci suka fasara, wai ya ce wai yaya ko wani inda Yesu ya shiga gonar masara wani ya katse masara, sannan kuma akwai wanda ya ɗauki jakin wani ya haka. Ka ƙyale su da nasu, mu ma. Saboda haka ni abin da nake son faɗa, zaman lafiya zai yiwu tsakaninmu. A can ƙasar Yarba, a cikin iyali na yanzu haka akwai musulmai, akwai kuma muna zama lafiya. Yanzu haka wani babanmu Olori Ebi, wanda ake nufi shugaban iyali, ya rasu, amma da musulman da Kirista muka yi meeting akan WhatsApp yadda za a rufe shi da komai da komai, kowa na faɗin yadda za a yi. Musulmi, amma idan musulmi ya mutu cikin iyalin namu, kafin ma a kira mu an riga an rufe shi, kuma mun yadda. Amma za a haɗu wata rana a ce za a yi bikin cewa Allah ya sa ya daɗe. Musulman ƙasar Yarbawa suna haka, amma suna rufewa yadda addinin Musulunci ya ce a rufe rana. Mu ma addinin Kirista bai ce wa dole ya wani dogon abin nan ba fa, kawai dan dai kawai dai ilimin Turawa ya shige mu. To amma dai a taƙaice dai abin da zan faɗa shine, dan Allah dan Annabi, malaman addinin Kirista da na musulmai, kowa ya tsaya a hurumin shi, ya yi wa'azi, ya yarda cewa Ubangiji shine ke kawo mutane kan ko kuma sannan yadda Allah ya halicce mu da yare daban-daban, musamman Najeriya da muke da yare sama da 100. Lokacin muna makaranta sai a ce muna da 250 language, amma yanzu na ji an ce amma wuce 500.
700.
Ko to kaji, kuma duk duniya ina jin ba wanda ke. Saboda haka mu Najeriya ko mu gane cewa Ubangiji ne kawai. Saboda haka ba malamin addinin Musulunci da zai iya musuluntar da Najeriya, ba kuma malamin addinin Kirista da zai iya kiristantar da Najeriya, saboda yaren mu ma ba ɗaya ba ne. Saboda haka Ubangiji Allah shi taimake mu.
Amin.
Kafin ku kankare, zan ba mutum ɗaya ɗaya, amma na so mu ji minti nawa ne? How many minutes?
6 da minti 9.
A'a, minti nawa muka yi yake nufi, ba kayan ba. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja, da yake lokaci yana hararan mu, bari mu dan waiwaya. Ban sani ba, cikin abubuwan da muka tattauna ko abubuwan da za a yi shi a dunkule a ɗauraya don masu kallon mu a wannan gidan talabijin sun cewa lallai yau sun haɗu da 'yan siyasa da malamai da 'yan kasuwa a cikin wannan digiri, a cikin wannan zaure a yau. Bari mu fara da kai, Dokta, ko akwai abin da za ka ɗan ƙara?
Ya abin da zan kara, mutanen mu na Najeriya, ko Kirista ko Musulmi, mu tabbata cewa haɗin kanmu da riƙe amanan juna da mutunta juna zai kara mana haɗin kai a Najeriya, za mu samu zaman lafiya. Na farko, abin da zan sake gaya mana, mu Musulmai da Kirista gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Muka ji tsoron Allah, muka gyara tafiyar da muke, Allah zai gyara mana kasanmu. Idan ba mu gyara kanmu ba, lalacin mu muka nema a kanmu, ba Allah wani ya dora mana. Iyakacin shawarar da zan bayar.
To, ban sani ba, digital yawa.
To ni abin da zan karkare da shi shine, yan uwa masu albarka, mu yi haƙuri, mu fahimci cewa gyaran ƙasarmu yana hannunmu. Allah ne ya sanya shi a hannunmu. Idan mun yi abu mai kyau, to ƙasarmu za ta gyaru. Idan ba mu yi ba, shine muke ganin sakamakon. Don haka mu yi fatan alheri makawunanmu, mu yi ƙoƙarin gyara ƙasarmu, musamman zaɓen nan da yake tafe. Kar mu yadda 'yan siyasa su yi amfani da mu wajen wargaza Najeriya. Ka zaɓi abin da kake ganin zai kawo gyara ma ƙasar, a zauna lafiya. Assalamu alaikum.
So, Pastor.
Ni ma ban da abin da zan ce illa in ce jama'a masu sauraron mu, talakawa musamman, mu gane cewa fa a can wajensu 'yan siyasa a can sama, wallahi ba ruwansu da Kirista da Musulmai. Gaba ɗaya haɗin su kansu kawai, yadda za su zauna yadda suke so.
A'a.
Babu ruwansu.
Duk wannan bambance.
Eh, wannan bambance bambance suna kawo shi ne tsakaninmu domin su su ƙara zuwa can.
Mu talakawa kake nufi?
Eh, na taɓa zuwa gyaran AC gidan matan gwamna. Na iske matan gwamnan suke faɗa sosai a lokacin, ba zan faɗa ba, a nahiyar ƙasar Inyamurai. Suna faɗa sosai da wanda ya wucin gadi da wanda ya shigo, amma matan su biyu suka haɗu suna addu'a tare a cikin gidan da nake. Su biyu suka zo suna addu'a.
Amma can ƙasar su ana can ana kashe juna saboda su biyu, saboda mazajen su. Ka kenan ma'ana su biyu ma kila suna wani wuri suna cin abinci. Saboda haka jama'a, babu addini a tsakaninsu can, su ba ruwansu, abin da za su kwasa shine nasu. Kada mu yi faɗa da junanmu muna kashe juna. Assalamu alaikum.
To, an ce a ƙarshen tuka-tuka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Babban Tambaya da ke zuwa daga wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku daga nan babban birnin jihar Abuja. Kuma wannan shiri na Babban Tambaya muna tattauna wasu al'amura da suka shafi zamantakewa, musamman ma da harkokin siyasa, tsaro, tattalin arziki da dai sauran makamantan abubuwan da za su taimaka. Kuma muna jawo hankalin hukumomi masu madafun iko su sani cewa duk abin da muka tattauna a wannan zaure muna yi ne irin abin da muke ake nufi, gyara kayanka ba zai taɓa zama sauka sauke mu raba ba. Duk wani ra'ayi da kuka ji nasu ne suka yi gani a matsayinsu na masu 'yancin su faɗi, masu 'yancin su ba da shawara, masu 'yancin su jawo hankali, masu 'yancin su tabbatar da ganin cewa abubuwa sun daidaita, domin su ma idan abu ya daɗi kowa da kowa zai amfana, kuma idan abu ya ɓaci a zai shafi kowa, da 'yan siyasan da ma'aikatan gwamnati da malaman da sarakuna da 'yan kasuwa da kowa da kowa zai ɗanɗana kuɗinsa. Wannan shi ne ba mu so, shi yasa muke tattaunawa domin har in za a gyara to a gyara domin amfanin kowa da kowa. Don haka a madadin waɗanda suka tattauna, bari amfani da wannan dama domin miƙa gaisuwa da godiya ta musamman. Da farko bari mu fara da Dr. Abba Sharif Madu, muna godiya da gudunmuwarka. Sai kuma digital imam, wato Sheikh Nura Kabe, wanda kun san cewa shi ma ba baya ba a wajen bayar da gudunmawa, musamman ma a kafofin yaɗa labarai daban-daban. Muna godiya da amsa kiran da gayyatar da kai muna zuwa wannan bigire ko kuma in ce wannan tashar talabijin na PIB, kuma da irin gudunmawar da ka bayar, zai wuce Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
To sai ɗan autansu, wato Pastor John Dare, mai wa'azi, mai bishara, mai faɗakarwa da ilmantarwa na mabiya addinin Kirista. Muna godiya da gudunmawar da ka bayar a cikin wannan shiri.
Na gode da wannan dama.
To madalla. Jama'a, kamar yadda muke ba ku shawara, muna fata za ku sauke manhajar mu a Free to Air, wato Free TV, wanda yake kyauta ne, kuma za ku iya zuwa Play Store da kuma sauran inda ake sauke manhaja na wannan gidan talabijin na mutum sai ya rubuta P&B TV, zai tabbatar da ganin cewa ya ko ka rubuta wanda duk kake so, ko Turanci ko Hausa. In Turanci ne ka san za ka sa P&B da English ko kuma a P&B Hausa. Wannan shine abin da za ku yi mana, wannan shine taimakon da za ku bamu. Kuma zuwa wajen sharhi, ba sharri ba, sharhi a shafukan da comment kenan. Muna fata za ku yi adalci wajen baiwa komai matsayinsa da yadda kuka fahimci bayanan da suka yi a cikin wannan shiri. Muna fata kuma da kuka kalle mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Saboda haka a madadin dukkan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar wannan shiri na Babbar Tambaya da ke zuwa daga wani gidan talabijin na PIB, ni Abdullahi Umar Ƙwarbai da gabatar da ke cewa sai wani